Samu koma baya a ƙoƙarin neman dakatar da yaƙi a Gaza. Kotun Ƙolin Colorado ta haramta wa Trump tsayawa takara a shekarar 2024. Al'umma a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun soma kaɗa ƙuri'a a yau Laraba a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokokin ƙasar. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisat Nasir Idris, ta yi kira ga 'yan mata masu tasowa da su kasance masu halin tsafta don gujewa kamuwa da cututtukan da ke haifar da matsalar kansar mahaifa tare da sassan jikinsu. Masu kallo, Assalamu alaikum. A yau Laraba, 20 ga Disamban shekara ta 2023, wanda ya daidai da 7 ga Jumada Sani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina. Idan dai wannan shine shigowar ku ta farko a wannan tashar, muna roƙon ku da ku danna muna subscribe, kana ku danna muna alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Za kuma ku iya tuntuɓar mu kai tsaye a ofishinmu da ke Songhai Plaza, hannun riga da kasuwar Kara da ke nan cikin garin birnin Kebbi. Yanzu kuma ga labaran duniyar tare da ni Khadija Hussaini Diki. An samu koma baya a ƙoƙarin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya take yi wajen cimma yarjejeniyar samar da wani tsari da zai yi kira a dakatar da yaƙi a Gaza. Ƙuri'ar da aka yi niyyar kaɗawa a ranar Litinin an ɗaga ta har zuwa yau Laraba. Masu shiga tsakani na ƙoƙarin amincewa da buƙatun da Amurka ba za ta ƙi amincewa da su ba, misali, a wajen samar da kalmar da za ta maye batun tsagaita wuta da gaggauta dakatar da garkuwa zuwa bayar da damar rarraba kayan agajin da ake matuƙar buƙata. Wakiliyar BBC ta ce Amurka da Isra'ila ba sa goyon bayan tsagaita wuta, sannan kuma sun hau kujerar naƙi akan matakan da kwamitin ya buƙata tun daga farko. Kotun Ƙoli a jihar Colorado ta Amurka ta yanke hukuncin cewa tsohon shugaban ƙasa Donald Trump bai cancanci tsayawa takara ba a jihar, kuma ba zai iya fitowa a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican a shekara mai zuwa ba. Kotun ta ce saboda abin da tsohon shugaban ƙasa ya yi a ranar 6 ga Janairun shekarar 2021, ranar da aka kai hari kan ginin majalisar Capitol Hill da aka yi wa kallon yunƙurin tayar da zaune tsaye. Ofishin yaƙin neman zaɓen Trump ya kira hukuncin kotun a matsayin abin da ya saɓawa dimokuraɗiyya, sannan kuma ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙolin Tarayya. Za a jingina hukuncin har sai kotun tarayya ta yanke nata. To amma duk da jami'an zaɓen Colorado sun ce akwai buƙatar a yi abin da ya dace kafin nan da 5 ga watan Janairun shekarar 2024. Al'umma a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun soma kaɗa ƙuri'a a yau Laraba a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki. Masu kaɗa ƙuri'a sun fusata a Kinshasa, babban birnin ƙasar, sakamakon rashin buɗe wasu rumfunan zaɓe a kan lokaci. Hukumar zaɓe a ƙasar Congo ta ce a shirye take ta gudanar da zaɓen duk da tarin ƙalubale, musamman yankunan da 'yan tawaye ke daƙule, lamarin da ke hana yin zaɓe. Shugaba Felix Tshisekedi zai fafata da 'yan takara 18 da ke neman kujerar shugabancin ƙasar. A karon farko, al'ummar Congo da ke zaune a ƙasashen ƙetare biyar, ciki kuwa har da Belgium da ta reni ƙasar, za su jefa ƙuri'a. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisat Nasir Idris, ta yi kira da 'yan mata masu tasowa da su kasance masu halin tsafta don gujewa kamuwa da cututtukan da ke haifar da matsalar kansar mahaifa tare da sassan jikinsu. Wakilinmu na gidan gwamnati Yahya Abubakar ke ɗauke da ci gaban rahoton.
An yi kira ga matan jihar Kebbi da su kasance masu halin tsafta domin gujewa kamuwa da cututtuka da ke haifar da matsalar kansar mahaifa tare da sassan jikinsu. Wannan kiran dai ya fito ne daga bakin matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris, a wajen wani taron wayar da kan mata dabarun tsaftace jikinsu a lokacin jinin al'ada. Taron dai mai taken tattaunawar 'yan mata kan ilimi, haɗi da tsaron kiwon lafiya, wanda ya gudana a ɗakin taro na masaukin shugaban ƙasa da ke birnin Kebbi a jihar Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya. Shirin na G-Touch, wanda wata ƙungiya mai suna Beautiful Mind Foundation for Reproductive Health tare da haɗin gwiwar gidauniyar Nafisa Nasir Charity Development Foundation NANAS. Matar gwamnan ta kuma yaba wa ƙungiyoyi masu zaman kansu da suka fito da shirin domin faɗakar da yara 'yan mata masu tasowa a faɗin jihar. Kazalika, Malama Zainab Abubakar Nasari ta gabatar da darasi kan tsafta a mahangar addinin Musulunci.
Wa yas'alunaka anil mahid, ya ce qul huwa adha. An ce.
Shin mi an lamarin haila ko mi an lamarin mace mai haila? Ya ce qul huwa azan, ku haɗa ma mata da kowa, shi jinin haila azan, wato wata cuta ce, wata ƙazanta ce wadda Allah ya ƙaddarci ɗiya mata su kama hissuwa cikin jikinsu kowane wata. Don haka fa atazilun nisa'a fil mahid hatta yatahurna. Allah ce ku maza ku nisanci saduwa da matanku hatta yatahurna, sai sun yi tsarki, sai jini ya ɗauke, kuma sai bayan sun yi wanka. Abin da nake so ku sani mata, hail mata masu haila kashi uku suke. Akwai ta ɗaya al-mubtada, wadda ta fara ba ta saba ba, yanzu ta fara ganin haila. Akwai ta biyu, an gane ko, wato al-mu'tada, ita ta saba, ta yi shekaru cikin haila, ta kware, an gane ko. Sannan kuma akwai al'ayisa, wadda ta ɗaya da ƙauna, ta yi haila shekaru, ta gama, yanzu ta bari.
Shi ma dai shugaban gidauniyar Nanas Foundation, Alhaji Aminuddin Attahiru Nasarawa, ya ce gidauniyar ta mayar da hankali ne kan bunƙasa harkar kiwon lafiyar yara mata da kuma masu juna biyu a jihar. Ya ƙara da cewa gidauniyar Nanas ta daɗe tana gudanar da ayyuka ire-iren su tun kamin a kafa wannan gwamnati.
Nafisa Nasir Charity Development Foundation. An asasa wannan gidauniya ce domin tallafa ma al'umma gabaki ɗaya tun daga ɓangaren mata, ƙananan yara, iliminsu da kuma su. Mun yi kira ga mata akai-akai akan a kula da lafiyar ciki tun daga lokacin da aka samu ciki wata 1 har zuwa wata 9. Dalili na farko shine taken shine lafiyarka jarinka. Ilimi ba zai samu sai da lafiya, domin sai da lafiya ake iya yin komai. To kuma ai ba za a samu ɗan adam sai an haife shi. To kuma ɗan adam ba zai zama mai amfani ba sai ya zama mai lafiya. Ko ya zama mai lafiya, sai ya kasance mahaifiyarsa da uban da mahaifinsa na da lafiya. Aka fara cewa muna kira da mata masu ciki tun daga wata 1 a dinga zuwa awo. Mahimmancin awo shine a san lafiyanki da lafiyar abin da ke cikin ki. Bayan nan muka ce a yi ƙoƙari idan za a haihu a je asibiti a haihu. Manufar shine a lokacin da aka haihu a asibiti za a samu ingantaccen kulawa, kuma mata idan suna haihuwa kai su ana yawan samun tsaye yoyin fitsari. Daga nan mun samu project mai suna Fistula Project, wanda muna kula da mata masu kula masu harkar yoyon fitsari. Bayan an haihu lafiya kalau, muka ce kuma mata su ba ma 'ya'yansu nonuwa a tsawon wata 6, domin yaro ya sha nono a mamarsa yana ba shi kayan basira da kuma ƙwarin jiki a jikinsa. Daga nan mun samu mai breastfeeding kenan. Bayan an yi empowerment, muka to ai muna kula da yaran nan zuwa makarantar su, akan ba su uniform wanda mun yi sosai. Muna makarantun ne gwargwado akan abin da ya shafi harkar uniform. Mun yi a makarantun na primary da dama. Empowerment mun yi a garin Gungu, mun yi empowerment mata masu ɗaukar hula, mun yi training mata da dama wanda insha Allah muna nan muna ƙoƙarin tun za a yi a ba su empowerment. To Nanas Foundation ta kowane ɓangare mun shiga, ba wani ɓangare da ba za mu yi aiki ba, kowane ɓangare muna aiki. Duk wannan aikin mai girma mata kuma ta yi ne saboda me? A taimaka ma al'ummar jihar Kebbi, mata da maza, domin su samu aikin yi.
Waɗanda suka gabatar da lacca sun haɗa da Dr. Sa'adu Zubairu, likitan mata da ke asibitin tarayya da ke birnin Kebbi, Dr. Jamila Abubakar Garba, likitan mata da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo, sun kuma wayar da kan 'yan mata game da tsaftar jinin al'ada da kuma muhimmancin sa ga lafiyar haihuwa. Waɗanda suka halarci taron dai sun haɗa da matar mataimakin gwamnan jihar, Hajiya Maryam Umar Tafida, kwamishinan lafiya Kwamar Yunusa Ismail, kwamishiniyar ma'aikatar mata Hajiya Halima Hassan Kamba, shugaban hukumar kula da harkar kiwon lafiya a matakin farko Alhaji Atiku Abubakar Kende, sauran makarraban gwamnati da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahya Abubakar, labaran IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran duniyar, sai dai kafin na yi sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Tun daga farko kun ji cewa an samu koma baya a ƙoƙarin neman dakatar da yaƙi a Gaza. Kotun Kolin Colorado ta haramta wa Trump tsayawa takara a shekarar 2024. Al'umma a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun soma kaɗa ƙuri'a a yau Laraba a zaɓen shugaban ƙasa na 'yan majalisar dokokin ƙasar.
Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisat Nasir Idris, ta yi kira ga 'yan mata masu tasowa da su kasance masu halin tsafta don gujewa kamuwa da cututtukan da ke haifar da matsalar kansar mahaifa tare da sassan jikinsu. A madadin abokanan aiki na na sashen labarai na tashar IMS Online TV a ƙarƙashin jagorancin Yahya Abubakar, sai kuma Ahmad Abubakar Ɗandare da ya tace mana labaran. Khadija Hussaini Digi ke cewa mu kasance lafiya.